أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. لقد زامع نفسي بعلم إلهها، ولو كرأت في ليبة ملء فاهها، إذا زافرت بالرشد بعد صفاهها، سلاه فؤادي جرأة من مياهها، وإلا فيكفيني التألل بالمس، فكم سيد فيها منود بسيدي، وحسبك بالصديق تلوى محمدي، وبالسيد الفاروق حسبي بهم كدي، صلاة وتسليم على قبر آمدي وقبر أبي بكر وقبر أبي حفصي. Yace laqad zami'at, hayyau dai maganar Madina yake ta yi, inda muka tsaya a wancan makon. Yace alalai da shiri ba'ada na ayyun wa gaibatin, ya ce wai shin ba zai yi ba ne bayan nisan nan da nai, wali hibatun, alhalin ina da buƙata fi yasribin a garin Madina, ayyu hibatin, cikakkiyar buƙata nake da ita, a umnahuha, za a bani ita, min ba'di man'in, bayan da an hana ni, wa khaybatin, bayan da nema ban samu ba, ko yanzu zan samu. Yace to sifu ayyuhal wurratu, ya ku masu zuwa Madina, ku sifata mun mashara'a ɗaibatin, hanyoyin shiga Madina. Babazulu hayati, ce karar da rayuwata inda a garin Madina, gayatul rukusi, ita ce mafi saukin arha a gurina. To sai ya ci gaba sai ya ce laqad zami'at nafsi, ya ce raina yana kishirwar Madina, hakika kishirwa, bi ilmi ilahiha, ya ce kai ubangijin ran nawa ma ya san haka, wato Allah ya san wannan, zuciyata tana kishirwar Madina. Ya ce walau kara'at, ya ce ban sani ba ko za ta kwankwada fi ɗaibatin a garin Madina, mil ufahiha, har ma ta cika baki da ruwa, ita zuciyarta ta sami tunda tana jin kishirwa. To ban sani ba ko za ta samu ruwan sha ta ƙoshi da ruwa amma na Madina ta yi maganin wannan kishirwar. Sai ce iza zafirat bin rushidi, in dai zuciyar ta rabauta da shirya ba da safahiha, bayan da ta samu kanta a cikin ɗimuwa da wauta, amma shiryar zuciyar ta samu zuwa Madina, ta ɗosano hasken Madina, ta zai ta koshi daga ƙishirwar da take ta Madina. Ya ce kai salamu fu'adi, ce kun ga nutsuwar zuciyata da gyaran zuciyata da kwanciyar hankalin zuciyata, jar'atun min miyahiha, na kwankwaɗi ruwan Madina, ce wannan shine kwanciyar hankalina. Wa illa, in haka bata samu ba, ce to sai na haƙura. Fa yakfini ta'allulu, ya ce to sai kafa baki bilmasi, ina tsotsa, fa yakfini, sai isu da haka, sai in wadata da haka. In so samu na ne in je in kafa kai in tsotsa. Ce to in ban samu ba zan ci gaba da tsotsa, zan in je in kafa kai in kwankwada, in so samu na ne. In wannan bai samu ba sai in haƙura in kafa kai ina tsotsa. Abin da yake nufi, in so samu na ne in je Madina don in biya buƙatar zuciya. In wannan bai samu ba, ce to zan ba wa kaina haƙuri in ta yaban annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a matsayin tsotsa din. Amma in je Madina wannan kuma a matsayin kwankwada yake. Ce wanda ya je Madina kwankwada soyayya zai maganin damuwarsa. Ce to amin amin, in bai samu ba ce sai in haƙura in zauna a gida in ta yaban nasa. Shine a matsayin yanzu kuma tsotsa nake ba kwankwada ba. Sai ce fa kam sayyidin fiha, Ce shugaba da yawa da suke cikin Madina manu'in bisayyidi, wanda suka ɗan farewa shugaba, shugaban shugabanni sallallahu alaihi wasallam. Yace su ma shugabannin namu suna can a cikinsa sun ɗan fare masa. Yaya mu ba za mu nemi inda yake ba? Yaya ba za mu je inda yake ba? Alaihi salatu wassalam. Tun bai hijira ba ake shiga Madina saboda shi alaihi salatu wassalam. Tubba'ul Yaman karantawa yayi, ya ga annabi zai yi hijira zai koma Madina, ya zo ya tare a garin har zuri'arsa suka dawwama a garin, su ne Ausu da Khazraj. Asalinsu zuri'ar Tubba'ul Yaman ce. Shi kuma ya zo garin ne saboda ya ji annabi zai zo garin sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun zo garin, sun zauna a garin saboda sun ji zai zo garin. Ya zo kuma suka isi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. To ina kuma ga ya zo, ina kuma ga yana garin a kwance, ya zuciya ba za ta so garin? Jikinka ya je kusa da jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Idan ka amin, idan ka je ya ga inda ya rayu, idan ka je ya ga masallacinsa inda ya sallah, idan ka je ya ga mimbarinsa, idan ka je ya ga raudarsa, idan ka je ya ga dutsen da annabi ya taka da kafarsa ya hau, shine Uhud. Gashi nan har yanzu yana annabi ya taka shi, Uhud ya girgiza. Annabi ya ce jabalu Uhud yuhibbuna wa nuhibbu. Ce wannan dutsen muna son sai na son mu. Na faɗi ma Allah ya ƙara mata yadda. Duk sati ta ɗauka kafa ta je gun dutsen ta ce babana ya ce yana son ka, ni ma ina son ka. To yau ka je kai ma ka ga dutsen, ka je baki a kaga inda ya shiga. Ya zuciyar masoyi ba ta so Madina ba? Ya ce wa hasbuka bisiddiqi, ya ce daga cikin shugabannin da suka ɗan fare masa, ya ce babban misali ya ishe ka kalli sai da na Siddiqu tulwa Muhammad, mabiyin annabi Muhammad, ce ya bi shi sau da kafa, ce amma a rayuwar barzakun ma suna tare. Ce wa bis sayyidil Faruqi, kalli sayyidina Faruqu, shi ma ya ishe ka misali. Hasbi bihim, ce wannan ne sun ishe ni. Kadidan nan ma'anar ta qad, saboda darura shi'iriya ya ce kadi ma'anar ta qad, hasbi bihim, haƙiƙa su kadai ne sun ishe ni, ba na neman kuma a ƙara ban misali da wani. Duk wanda zaka cewa na ne yana ƙoƙarin ɗan fare masa, ce yaya ni ba zan je ba. To sai ya rufe harafin gaba ɗaya da salati, ya ce salatun wata silimun, tsira da aminci su ƙara tabbata ala ƙabari Ahmadi, akan ƙabarin da ya ƙunshi annabi Ahmadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ƙabari Abi Bakare, salati da salami su tabbata akan kabarin da ya ƙunshi sayyidina Abubakar. Wa kabari Abi Hafsi, salati da salami su ƙara tabbata akan kabarin da ya ƙunshi sayyidina Umar. Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya.
Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Saka da alkhairi. Dukan ma.
Dole zuciyar musulmi kuma da musulmi Madina. Ba mu da inda ya fana, ba mu da inda ya fana. Allahu akbar. Shi yasa da naje kasa karanta 20 ne, kasa karanta 20 ne. Ina masauki amma da na fara sai in ji ba za ta karanta ba. Yana kukan zuwa, to ni kuma gani a cikinta. Ina masauki da ya zo yana irin baitukan da yake koka, wai bayan da zan iya zuwa kabarin annabi. Sai to ni ma rufe tashin tafi mana. Allah ya tallahi kai, subhanallah. Garin daɗi na nesa. Wanda ya san Madina ya san Madina, wanda bai san ta ba kuma bai san ta ba. Hankalin musu duk yana wasu guraren, ko tuna ta ma ba sa yi su. Kai wasu ba sa tuna annabi sai sun ji an ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah a kiran sallah, sannan ma yake faɗo a zuciyarsu.
Duk masoyi zuciyarsa tana ɗan fara da shi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah.